الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Asabar 13 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 27 ga watan uku na miladiya 2021, cikin wannan zawiya da ke cikin unguwar Tudun Wada, cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano, arewacin Najeriya, inda muke karanta wannan littafi na Maulan Mushawul Islami wasu Adatul Anami a irin waɗannan ranaku, Asabar da Lahadi da Litinin, littafin Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Ta'asili Ruhul Adabi. Muna maraba da masu kallon mu kai tsaye a yanzu a shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko kuma shafin nan na Facebook na Shura, wanda yake ƙarƙashin Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijaniya ta Najeriya. Haka waɗanda suke tarawa a shafin Facebook, shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Awali Diwani Diwani, ko shafin Zuladaini Yusuf, ko shafin Aminu Mai Diwani, ko kuma shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria. Abin da yasa muke cewa malam, haka aka rubuta a sama, su waɗanda suka ƙirƙiri irin waɗannan shafuffuka, ba wai don mu malamai ba ne. Yana daga cikin koyarwar Maulan Shehu radiyallahu ta'ala da Shehu Ibrahim, duk inda zai faɗi sunansa baya cewa shi malami ne, baya cewa shi ustaz. Zaka ji dai fa'ahil li Ibrahima in dama hakaza, fa'ahil li Ibrahima in lam tudariki. Muna sane da wannan wallahi tintini, kuma tun lokacin da muka sa M din ma, mu dai har ga Allah muna nuni ne zuwa Muhammad. In ka ji M mun sa M, muna nufi Muhammad, amma ba mu ba malamai ba ne. Kullum kuma abin da aka hore mu da shi kenan. To amma abin ya zama kamar rubutu ne da ka buɗe account da sunanka, in ka samu canji watakila in ka je sai ka je ka yi canjin suna ma an ci tararka. To saboda haka irin waɗannan dandalai da sunayen da aka buɗe su, da su muke bayani. Su waɗanda suka buɗe khadiman zawiya ne, wasu buɗe da shek, wasu buɗe, amma dai waɗanda suka fahimce ma sun fahimce mu gaskiya. In za su buɗe da M kawai suke sawa, saboda M ɗin za ta yi ɗaukar Muhammad. Amma mu ba malamai ba ne, ba ma kiran kanmu malamai, mu almajirai ne. To saboda haka, amma waɗanda suka buɗe cewar shafi na Facebook a rubuta zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, haka suka rubuta. Idan ban faɗa ba, in an bi ba za a samu ba. Wannan shine dalili, amma ba wai dan mun kira kanmu malamai ba. Muna almajiran sufaye, mu kira kanmu malamai? Ai kullun so ake ka daga kallon kanka, kai ba kowa ba ne. In kai tawazu sai Allah ya daga lamarinka. Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan waɗanda za su iya tara wannan karatu a shafi na manhaji na YouTube, in an duba shafin dai Aminu Mai Diwani din, ni in dai zan rubuta suna Aminu, sunana Aminu Mai Diwani, ko kuma shafin zawiya din, ko kuma shafi na Amina A, duk wannan a iya samun karatuttuka wanda suka gabata a ainihin manhaja ta YouTube. Sannan waɗanda suke nashara irin wannan karatuttuka a manhaja ta isar da saƙon Annabi, dan mu abin da muka canja mata suna kenan, dandalai na isar da saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kamar na WhatsApp, wanda 'yan uwa na duniya, gabashin duniya da yammacin duniya, su ne mana fatan alheri. Allah ya saka kowa da alheri, da masu saurare din da wanda suke saurare kuma su masu nashara, wanda ba wajabta aka kowa sai ya nashara ba, wannan ya danganta ruwanka. Haka nan waɗanda suke ta ƙoƙari a manhaja ta Telegram da ma wasu hanyoyi dai, Allah ya saka kowa da alheri. Muna cikin waɗannan baitoci inda Maulana Shehul Islam yake waje hadda mu zuwa dukufa akan abubuwan da suke kankare zanabai. Har yanzu a cikin waɗannan abubuwa muke, tun daga kan baiti na 88 akan baitin da zuwa baitin da za mu tashi a yau, baiti na 95. Tun daga baiti na 88 nan yadda Shehul Islam yake cewa: wadum ala mukaffiratin zambi akaduha salatu hadha al-qutbi منها المسبعات صبحا ومساء حكاية الأذان أيضا ذات ساء أنواع أذكار أتر في المذهب، صلاتنا على الرفيع المنصب، صلاة تسبيح وتسبيح كذا، تدبر القرآن رأي المأخذا، وركعتان خفية على الخطى إلى المساجد يكفر الخطا، كذاك إسباغ الوضوء وقدي أما كذا كذا وحاجة زدي، وأد موج البار فكرة مسا فهتو إخوان فخذ مقتنسا، تعمير شخص رمضان صوم وقائم فيه يما هاجرمه. Wannan shine inda za a tashi. Wannan baiti na 95, inda Maulana Shehul Islam yake da jawo hankalinmu akan abubuwan da suke kankare zanubai. Sai ya ce ta'amiru shakhsin, raya mutum, raya mutum. Ka gina gida ne ka bashi iya gwargwadon rayuwarsa, ko ka bashi kyauta, ko ka gina shago ne ka baiwa masu sauka baƙi, ko ka gina gurin toilet, hatta gurin bawali da gurin bahaya, saboda buƙatar ɗan adam. Shi fa ɗan adam duk wanda ya kula da buƙatar halittar Allah, Allah yana kula da shi. Saboda ƙa'idar hadisin wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Raya ɗan adam, ko kuma wato ba da hubusi, wani gida ne aka gina shi aka ba da shi hubusi ko wakafi. Duk wannan musulunci ya tanaji irin wannan. Ma'ana dai abin da ake so kai musulmi ka tsaya kai tafakkuri, me mutane suke da buƙata in na yi za su karu. Ga abubuwa nan da yawa, kuma kakkace wai sai kana da tarin kuɗi. Akwai abubuwa da yawa, har ma abin ya zo arha wa tumitul adha an tariqi sadaka, kawar da cuta daga hanya. Karfe ne, kwalaba ce, rami ne, dutse ne, wani abu ne wanda ka auna cewa wannan abin in wani ya zo zai cutu, to sai kai maza kawar da shi. Shine abin da ake neman ka. Kada ga wata mala, khairun nasi manyan fu'un nasa, abin da ake da buƙata kenan. To shine Shehu Islami ya jawo mu, kamar yadda muke faɗa kullum. Shi fa Shehu radiyallahu ta'ala, Shehu Ibrahim Yas, duk yanda ka bi ka bi ka bi sai ya mai da kai ga Alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Wannan shine abin da yasa ga malamai sun dugunzuma, wanda suka yi karatu suka kura karatu suka sallama masa. Saboda mai? Saboda Allah yake nuna musu, manzon Allah yake nuna musu. Wal ummatu qasdi fihi mu an asuqahum ila hadratil barrahimi ilahina. Haka zaka ji na magana. Saboda haka raya dan adam, ciyar da shi, shayar da shi, tufatar da shi, koya masa ilimi na addini da na zamani, da koya masa tarbiyya, da saukar da shi daga zazzafar aƙida. Domin abin da ake da buƙata a yanzu kenan. Bala'in da aka shiga ya biyo baya ne fa wasu an jazzaba su akan mummunar aƙida. Zan iya buge kowa in baya ra'ayina. Bayan sabanin ra'ayi wani abu ne wanda wani abu rahama ce ga al'umma manzo Allah, ba wai ta zama azaba ba. Saboda haka ta'amiru shaksin, Shehu Ibrahim ya kama wannan. Shi baitin abubuwa guda uku ya kawo: ta'amiru shaksin da azumin Ramadana da qiyamul laili a cikin Ramadana. Shine abin da baitin yake magana. Wannan baiti guda ɗaya wanda za mu karanta shi a yau, kuma karatun gobe ma ko na jibi a cikinsa za a yi insha Allah. Saboda haka Shehul Islam ya jawo hannunka, ya jawo hannuna, ya nuna mana me zami dan girman Allah. Kai musulmi a duk inda kake, ko wanda kake kallo na yanzu, ko wanda zaka ji karatun nan ila abadal abadi, ka yi tunani me kake yi na taimaka al'umman manzan Allah. In ba ka yi, ka fara ka faru wasu abubuwa na wannan abin. In wani mutum ya yi wannan abin zai amfana, ya ce Allah shi albarka. Kai ko mutum bai ce Allah ya ma albarka ba, Allah sai ma albarka in dai kara dan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya saki irin wannan gara basa sallallahu alaihi wasallama, sai da ya ce hatta mutumin da ya noma, in ya noma abin da kwari suka ci sadaka ce, abin da tsuntsaye suka ci sadaka ce. Haka fa manzon Allah ya faɗa. Abin da ake neman al'umma, wai hatta farin dango ɗin nan su zo su ci amfanin gona, ko tsuntsaye ɗin nan jambaki zo su ci amfanin gonan mutum, to a gurin Allah shi wannan mutumin lada ya samu. Ko da dai shi haka ba haka ya so ba, shi mai gona ba haka ya so ba. Tururuwa ta ci naka ya ci, kiyashi ya ci, waye ya ci, duk wani abin da halitta. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya ba mu labarin wata kangararriya a zamanin Bani Isra'ila. Gufira limra'atin mumisatin marrat bi kalbin ala ra'sa rakiyin yalhasu kada yakatuluhu al'adashu fa naza'a khuffaha fa awsaqat bi khimariha fa naza'a lahu min al-ma'i fa ghufira laha lidhalika.
Haka hadisin ya faɗa. Mazmunin fasara hadisi, manzo Allah ya ce wata mace ce da ba a sa ran rahama, ba a yi mata sa ran rahama saboda yar tabargaza ce, ta sha ta fi karfinta, amma ta shayar da kare kare. To idan kare aka sha, yayin dan adam aka sha kuma. Wala qad karramna bani adama, ta shayar da kare ruwa ba, sai Allah ya gafarta mata. Ka san wani karin magana na malam Bahaushe, kowa ya gaya masa wai cewa wai jazaman ne zaman karuwa a wuta. Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma jazaman ne zaman karuwa a wuta? Sai ta shiga aljanna ta baka kana da daidai idanu a filin kiyama. Ba magana cewa wai ta zaman karuwa a wuta. Duk barnan mutum in Allah ya so ga dama sai ya ce ya yabe masa, kuma ba inda zaka tunda gafara ta Allah ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo misali, ya ce waccan fitinanniyar karuwa ta shiga aljanna, Allah ya gafarta mata a cikin Bani Isra'ila. Akwai muƙaranin wannan hadisin wanda yake opposition din hadisin, yace dakhalat imra'atun nara, haka ne ko? Dakhalat imra'atun nara fi hirratin rabata laha wa lam tud'imha ta'kulu min hashashil ardi famatat. Haka ne hadisin yake nuna haka. Sai wato mace ce ta ɗaure mage. Kaga nan masu kiwo ake magana. Za ka kiwon akuya ko wata dabba, kar ka kuskura ka ɗaure abin da yake mai rai ne, baka ciyar da shi baka shayar da shi ba. An yi irin wannan kuma mutum ya shiga wuta. Allah ya kare mu. Wallahi halin Maulana Shehu Ibrahim, wato daman ya ce saqibtu jajal khalqi ma asha aishu. Saqibtu ɗin nan wato ya daidaita halitta. Wato da suna cikin rafkana ya tuna musu hadisan manzon Allah. Ai da yawa sunnonin da Shehu Ibrahim ya raya, da an karanta hadisan amma aikin ya gagara. Ya zo ya ɗauko hadisan ya karkaɗe aikin, ya ce ga yanda manzan Allah yake. Kuma ba ma neman yabo ko suka. Ila Ahmad al-Mahi ilayhi tawajjuhi wasiyani indi madihi wa munaqqisi. Duk ɗaya ne, ni annabi na dosa mahi tun nan na nufa, ko ka yaba ko kai suka, oho, ni dai annabi nake bi. To saboda haka Shehul Islami a wannan baiti na 95 ya ce ta'amiru shakhsin, raya mutum, raya shi ba wato ba shi abin rayuwa. Mun faɗi abubuwa da yawa ga sanan, zaka iya ƙara tunani akan wannan a inda kake, a zamanin da kake, a yaya kake, wace gudunmawa zaka ba halitta. Kada ka jira wai sai an baka wani izinin. Wani abun ba neman izini yake ba. Ai da yawa inda sada ta ci jikin mutane, ko za ka amfana din wani sai ya hana ka amfanar. To ka amfana a wani wajen, in an toshe gabas inda za ka amfana, yi yamma, inna ardi wasi'a. In an toshe yamma, kudu ko arewa, ka amfanar da halittar Allah. Kar ka zo saboda ɗan adam, duk wanda Allah ya yi shi, Allah cikin gwaninta yake halitta, bai taɓa yau wani ɗan adam ya maimaita wannan ɗan adam ɗin ba. Duk wanda aka yi shi tun daga Annabi Adamu zuwa ƙarshen wanda za kowa shi kaɗai ne. Kowa akwai dama da baiwa da aka bashi, aka ajiye a cikin tunaninsa, a cikin kwakwalwarsa, a cikin arzikinsa. To gwargwadon abin da aka azurta ka da shi ba za a sake yin ka ba kai. Kafin ka tafi ka bar duniya, kai abin da za ka amfanar da mutane. Na tambaye ka tunani mai kai yo kai na taimaka al'umma. In ka tuno ƙara, in ba kai ba fara, ƙara ko fara. Yawwa, sai ce Ramadanu saumu, azumin Ramadana yana kan kare zunubai. Wa ka'imun fihi, mai tsayawa kiyamul lail, man kama Ramadana kenan. Wani hadisi ne Shehul Islam yake so ya shiga ma magana. Man kama Ramadana imanan wa sabon gufira lahu. Wato mai tsayawa a cikin Ramadana, wato tsayawa ta sallah ake nufi, ko kuma ibada cikin dare, ko da ba sallar ba, yuma hajurmu, ana shafe zunuban wanda ya yi haka. To shine wannan mai sharhi na Maramun Nasab ya ci gaba da kallon wannan baiti na Shehu Ibrahim Inyass wanda ya kawo abubuwa guda uku. To bari mu koma cikin hadisan manzan Allah. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam قال الله كل عمل بن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخط فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك للصائم فرحتان يفرحهما إذا فطر فرح وإذا لقي ربه فرح بصومه رواه البخاري ومسلم. Daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce. Wannan hadisi ne kudisi ko kira shi rabbani, wato maganganun da Allah ya gaya manzon Allah, amma ba a cikin Alkurani suke ba. Allah ya ce Duk wani aikin ɗan adam na ibada, idan ɗan adam ya yi wannan aikin, to wannan aikin na ɗan adam ne, wannan aikin na ɗan adam ne, banda azumi, domin azumi nawa ne, ni nake sakamako. Ba wanda ya san adadin ladan azumi sai Allah. Ya ce ni zan yi sakamako da shi, domin azumi garkuwa ce. Idan ranar ɗayan azumin ku ta kasance, ma'ana idan ɗan ɗayan ku ya wayi gari yana azumi, na farilla ne ko na nafila, to kada ya kwarkwasa, kada ya hauragiya, ko da wani ya zo ya takale shi da rigima, ya zage shi, ya nemi ya yi rigima da shi, to ya ce masa kai ni azumi nake, ba ya bashi. Ce ni ya za in yi rigima, ni ba na rigima, ni azumi nake, mai azumi zai zo rigima? To kuma yanzu abin mamaki, in watan azumin ya shiga, in rana te rana, musamman a gosulo ko a hanya, yanzu na za ka ga an dambace. Annabi ta yi ka yi haƙuri, ko an taɓa ka an tsokane ka, tunda ai azumin za a shiga, ka je wata karama ta shi sai da azumin ya tawa ka zo daidai gurin. Aka yi ta yawo cikin Ruhul Adab, aka yi ta yawo cikin Maramun Nakab, sai yanzu aka zo shafin magana azumi, kuma gashi za a shiga cikin watan azumin. Ka ji wata karama kuma. To mai azumi so ake haƙuri kai rigima, amma da yawan al'adar mu a yanzu, in azumi ya azumi sai ga mutum ba kai ka zo man ba, kishirwa ce ta yi kishirwa ta yunwa tun ba rana ce rana ba, can bayan la'asar yanzu ne sai ga ana dambacewa da azumi, kuma musulmi da musulmi. To annabi ya ce kar kai rigima, annabi ya ce a gaya ma kar kai rigima, kar kai rigima, ko da wani ya takale ka ce kai azumi kake, in ji manzan Allah fa. Eh, ta littafin Shehu masoyin annabi ko shine fa yaqul inni mru'un sa'imun, sai mutum ya ce ni azumi ko mutum ne mai azumi kaji. Sai manzan Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran manzan Allah yake ikonsa, Allah kenan, na rantse da Allah wallahi ɗoyin bakin mai azumi shi yafi ƙanshi, ƙanshin daɗi a gurin Allah fiye da ƙanshin turaren almiski. Shi ko almiski, in dai almiski na gaske ne wanda ake samun sa a jikin malolan barewa, an ce idan aka ɗiga riga, rigar har ta mutu har a jefar da ita a bola, da za ka san sana sai gaji ƙanshin sa saboda ƙanshin almiski. To ƙanshin bakin, wato warin bakin mai azumi ya fi turaren almiski ƙanshi a gurin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai azumi yana da farin ciki har kala biyu, wanda zai farin ciki na farko idan ya zo buɗe baki yana jin daɗi, na biyu farin cikin sai an gamu da Allah, sai ranar sakamako mai farin ciki da azumi zai farin ciki. Bukhari da Muslimu suka rawaici wannan hadisi. Wa an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala: قلت يا رسول الله مرني بعمل، قال عليك بالصوم فإنه لا عدل له. رواه النسائي وابن خزيمة والحاكم وقال صحيح الإسناد. Daga Abi Umamah al-Bahili, Allah kare da gare shi, yace na taɓa samun wata dama ga ni ga Sayyidina Rasulullah. Sahabbai sun sha kallo. Fa inna jamalan fil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbubu fil hini yankatim, inji shehu. Yace duk wani kyau, gaba ɗayan kyau, ɗungurungun ɗin kyau, in ga kyau ga annabi, to kyau ya gudu. Eh, kyau ya gudu sai annabi. To sun ga sun sha kallo. Allah ya nuna mana manzan Allah a bacci da fili, a bacci da fili. Wani shakka yake wai a na filin tuna ci gaba ka zama ba kawai a ilimi, wai ne ma maganar gana annaba filo kana wai in kare ma na farkin yake. Wani wasu yanzu yi ko shi in kare yake ana ganin annabi a mafarki ko ba za a gani ba. Ma na fili muke gaya ma. Ana ga yaki kana ga kura. Eh, ana ruwa ya ci makaɗi kana ganga ta jike. Ane ma magana ganin sai wujudi kiri da muzu, ka tafi kana bincike wai ai ma a mafarki. Ah, kai wannan banda ma karatu ne ya tabbatar da wannan, wa yake yayin wannan kuma? To amma sai ya tabbatar saboda kowane mutum akwai ajinsa. Shi wani nan yake ma shakkun na mafarkin. Sai za mun haɗu da wanda yana ra'aytu Rasulullahi jaharan wa yaqazatan bi bariza hal zaka al mahallu mahalluhu, ra'aytu Rasulullahi jada bi bughyati wa ma gaba an dahara barran wala bahara, ra'aytu Rasulullahi jaharan wa yaqazatan bi bariza hal zaka al mahallu mahalluhu, wa fil hajj yawm al eid bil khayf min minan jaharan atana al mustafa bil manahi. Mun ce a dinga fasara ma hada a azumi, ma hada azumi. Eh, Allah ga malam, Allah ya nuna mana annabi.
Amin.
Saboda haka Abu Umama al-Bahili yake cewa nace da manzan Allah, umarce ni ya Rasulullahi sai da wani aiki. A manzan Allah sai ya ce alaika bisawmi, ina horanka kai azumi, fa innahu la adalla lahu, babu in dai a ibada ce fa babu irin azumi a wannan, babu irin azumi, eh, babu irin azumi.
Balle shine la adala lahu. Imam Nasa'i ya rawaice hadisin nan, Ibn Khuzaima ya rawaice shi, Imam al-Hakim ya rawaice shi. Imam al-Hakim ya ce hadisin yana da ingantaccen sanadi. Wa fi riwayatin lin-Nasa'i qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fa qultu ya Rasulullah murni bi amrin yanfa'ani Allah bih qala alayka bis-sawmi fa innahu la mithla lahu. A wata ruwaya ta Imam Nasa'i ya ce na je manzon Allah, shi Umamatul Bahili kenan, nace da manzon Allah ya Rasulullahi umarce ni da wani aikin da Allah zai amfane ni da aikin in na yi. Sai manzon Allah ya ce azumi zaka yi ta yi, domin babu irin azumi, ba shi da misali. Wannan azumin na nafila ba ke ma magana, dama na farilla kamar dole sai kai, in dai ba wai baka da lafiya ko kana tafiya ba. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو ان رجلا صام يوما تطوعا ثم أوتي مثل الارض ذهبا لم يستوفي ثوابه دون يوم الحساب. رواه ابو يعلى والطبراني. Daga Abu Huraira, Abu Huraira nan namu, Allah ya kare yadda gare shi. Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da azumi a ce aikin gwamnati ne, da an mutum ya kai azumi aka ba shi albashinsa wato zinari cikin duniya. Eh, yanzu mu ce dan Najeriya rafa rafa ta ₦1000 sababbin nan cikin duniya, a ce ga albashinka, to har yanzu ba a biya shi ba, lada sai an je filin kiyama. Har yanzu ba a biya shi ba in an ba shi rafan ₦1000,000, saboda dan Najeriya ne yake karatun. Kai dan Ghana an ka gani ko dan Cote d'Ivoire ko dan Chad ko duk ma dai mutanen duniya da suke mu'amala da mu. Magana dan Najeriya shi hajiya naira ya sani. Eh, sai an buga masa misali da hajiya naira sai ya gane karatu. To saboda haka da a ce mutum zai azumi a bashi rafa rafa ta ₦1000 cikin duniyan nan kaf, to ba a biya shi ba. Ladan sa kam sai ya je kiyama. Allah ne ya san ladan. Shine yake cewa wato da ɗayan ku zai azumi taɗawu'an rana ɗaya azumin taɗawu'i. Saboda haka Allah ya ba mu ikon yin taɗawu'i. Akwai bayan Allah da Allah ya karfafe su da yawan yin azumin Litinin, Alhamis, Alhamis, Litinin, Alhamis, Litinin, su ci gaba. Aiki ne na Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce sun ma'udiya a bashi milwal arab zahaban, zinari cikin duniya, ya ce cikin ƙasa, lam yastawfi sawabu, wallahi bai karɓi ladansa ba, duniya wa lissafi sai ranar kiyama. Rawahu Abu Ya'la wa Tabarani. Abu Ya'la ya rawaita hadisin da Tabarani. Wa kharraja al-Baihaqi fi Sha'b bi isnadihi an Abi Sa'id al-Khudri رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان أول ليلة من رمضان فتحت أبواب السماء فلا يغلق منها باب حتى يكون آخر ليلة من رمضان، وليس عند مؤمن يصلي في ليلة منها إلا كتب الله له 1500 حسنة بكل سجدة، وبنى له بيتا في الجنة من ياقوتة حمراء لها 60,000 باب لكل منها قصر من ذهب موشه بياقوتة حمراء، فإذا صام أول يوم من رمضان غفر له ما تقدم من ذنبه إلى مثل ذلك اليوم من شهر رمضان، واستغفر له كل يوم 70,000 ملك من صلاة الغداة إلى أن توارى بالحجاب، وكان له بكل سجدة سجدها في شهر رمضان بليل أو نهار شجرة يسير الراكب في ظلها 500 عام. رواه البيهقي. Allah ya saka manzan Allah. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Sha'ab da sanadinsa daga Abi Sa'id al-Khudri, sahabun nan na manzan Allah. Allah ya kare yadda ga shi Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan farkon dare na Ramadana, jama'a muna shirin zuwa Ramadana kenan. Ka karatun ya zo akan gaba. Kai ka ce sharar fage dama aka shirya, haka Allah ya shirya abun. Abun a tsare yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan daren farko ya kasance na Ramadana, in aka ce an ga wata, to ana buɗe kofofin sama, ba za a sake kulle su ba sai watan ya wuce. Ba wani mumini da zai yi sallah a cikin wannan dare na Ramadana, dare ɗaya kai sallah ko dukkan daren ko wasu dare raki, wanda duk yayi sallah illa kataballahu lahu alfa alfan wa khamsami'ata hasana, sai Allah ya rubuta ma duk sallah, sai Allah ya rubuta maka hasana 500,000. Ita fa hasana kaman wani pass ne na shiga aljanna. Da ka je ka nuna Ridwan hasana ɗaya ta zai wuce wuce shiga shiga, dama kai muke nema.
Kamar yadda ka san ana taron manya ana ba da wani ɗan kati, to ita hasana katin shiga aljanna ce. To katin shiga aljanna guda 500,000 za a baka. In ka nuna ɗaya ma za ka shiga. Kaga ragowar in an yi izini, ko da wanda suke ma kallon kallo kai kana malamin addini ko suna kallon kai baka samu duniya ba, eh, ka iya ba wani. Tunda a lahira babu shana'u, babu gaba. To hasana 500,000 za a bayar bi kulli sajadatin, duk sujada ɗaya fa, ba ma dai sallar ba, duk sujada ɗaya sai an baka hasana 500,000. Wa bana lahu baitan fil janna, Allah sai ya gina bawa gida a aljanna na yakutu, janglu yakutu. Wannan gidan laha situna alfa babin, ƙofar gidan ƙofa 60,000 ce. Kai, wannan gida da girma yake, ƙofofi 60,000 ne. Li kullum minha qasrun, kowace kuma akwai gidan sarauta a ciki, min zahabin, na zinari, wanda aka yi masa dajiya da jan yakutu. Faiza sama awwala yawmin min ramadana, idan mutum yayi azumin farko, azumi na farko a daren farko na ramadana, tun daren farko, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk ma abin da ya ɗebo na barna an gafarta masa tun ranar azumin farko.
La ilaha illallah.
Eh, tun ranar azumin farko an gama gafarta ma barnar da kai. Kuma wannan bata ba da ƙofa mutum yake to alhamdulillah mun samu damar da za mu sha tafi ƙarfin mu, saboda akwai lokacin da za a zo a gafarta ba. A ka ji tsoron Allah, ka sani ko kafin Ramadanin ya zo ka mutu ko kuma ka yi ba a karɓa ba.
Gaskiya.
Dan shi Allah abin tsoro ne. Ila misali zalika lam har zuwa misalin wannan rana gaba ɗayan ta Ramadan. Wasta gafara lahu kulla yawmin 70,000 malakin, kullum mai azumi mala'iku 70,000 ne suke masa istighfari, suna Allah gafarta masa, Allah gafarta masa. Min salatil ghadati ila an tawara bil hijab, tun daga sallar asuba ai zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Wa kana lahu bi kulli sajadatin sajadaha fi shahr Ramadan bilailin aw nahari, yana da wato zai sa wato shajaratun, wata tankasheshiyar bishiya kadaura, za a bashi wata tankasheshiyar bishiya, tankasheshiya ji malam Bahaushe, sunanta kadaura, babban inuwa. To za a bashi tankasheshiyar bishiya mai faɗin inuwar da mahayi mai gudu akan doki ko akan raƙumi ko a jirgi sai ya yi tafiya shekara 500 yana inuwarta bai ƙure ba. Azumin rana ɗaya za a bashi wannan. Idan da an ce rakibu a nan, in mazala raƙumi yake nufi ko doki, to za a ma bayani duk wani abun da ake hawa. Ya ga tafiyar jirgin sama ta shekara 500,000? Ayo alaƙa ta'ala, ai duniya ba ta cinye wannan, ai ba filin da jirgin sama zai tafiya duniya kaf. Ina gaya ma wannan duniya kaf ba mu san adadin ta ba, amma babu inda jirgin sama ma zai kwana 90, wata uku yana gudu bai kure duniya ba. Wannan fa na ɗebo da yawa ne, masanan duniya sa kare mu ha kware da gaske. To wannan jirgin sama mai gudu kwankwan sai ya tafiya shekara 500 bai kure wannan inuwa ba, bai kure wannan inuwa ba. Ladan mai azumi ne wanda ya yi sallah, shine wato abin da manzon Allah ya faɗa Sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi azumin Ramadana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji fa, Allah ya ba mu iko. Rawahul Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi.
Na'am.
Eh, to wannan fa baitin Shehu Ibrahim ne fa ake fasara ma.
Radiyallahu
Shehu Ibrahim yas ɗin nan dai na kaulaha mai yawan zikiri. Eh, ya ce wa qa'imun fihi yawma hajirun. Shi za ga malamai sun dan fare wa Shehu Islami.
Radiyallahu anhu.
Eh. Wai ne ke tafi a gurin annabi ban gane ba. To da ba muka kama. Mu ba kafin mu zo ma Shehu Ibrahim ya ba da mu.
Gaskiya ne.
Yace wa habtu lahu kulli wa kullu mamaliki, duk ma wanda ya zo guri na na ba annabi shi.
Kullum.
To kafin ka ce mu tafi mu muna can. Wa za ka gaya wa ita gurin annabi sak? Wa za ka mu muna can. Wala haluna wala auladu wasabu summa ma hawa amuli mulkan wa ma kana dajina. Da Shehu Ibrahim ya zo lissafi ya ce hatta yan tsakin gidana su waye din na ba annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wahabtu lahu wa man bi tamallaka wa man bi ta'allaka.
Na'am.
Sai ya ba da ya ba annabi mu. To kuma ka ce muna can.
Gaskiya
Sai dai ga wanda ba yake hanya, wataƙila ba da gaske ma kake ba da ku da shi kuna gefe. Mu kan muna can. Mu san wani guri wani fadar sayyidina Rasulullahi wallahi. Kuma Allah shine shaida, manzon Allah shine shaida. Mai sauraron mu da kallon mu a duk inda yake shine shaida. Majalisar nan kullun lamarin annabi take magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkan ko na hau muka zo za mu ce ma huwal fa'ilul marfu'u bi dhammi na'iban. An gane ai. Eh. To kaji fa.
وعن سلمان رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان. Kaji fa, min sha'abana. A sha'abana muke aiko? Shi Salman al-Farisi ne ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi akhir yawm min sha'abana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana huduba a ranar ƙarshe ta sha'aban, ana tahayyu'in shiga Ramadana kenan. Kamar yanzu da muke ta shiri. Fakala, sai manzo Allah ya ce: ya ayyuhan nasu, قد أظلكم شهر عظيم، شهر مبارك، شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر، شهر جعل الله تعالى صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا، من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه، ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. وهو شهر الصبر، والصبر صوابه الجنة، وشهر المواساة، وشهر يزاد في رزق المؤمن فيه. من فطر صائما كان مغفرة لذنوبه وإتقاء رقبته من النار، وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. قلنا: يا رسول الله، ليس كلنا يجد من يفطر الصائم ما يفطر الصائم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتي الله تعالى هذا الثواب من فطر صائما على تمرة أو شربة ماء أو معربة لبن، وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره إتق من النار، فاستغفروا فيه من أربع خصال: خصلتين ترضون بها ربكم، وخصلتين لا غناء بكم عنهما. فأما الخصلتان اللتين ترضون بهما ربكم فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونه، وأما الخصلتان اللتان لا غناء بكم عنهما فتسألون الله الجنة وتتعوذون به من النار. ومن سقى صائما سقاه الله من حوضه شربة لا يظمأ بعدها حتى يدخل الجنة. رواه ابن خزيمة من طريق علي بن زيد بن جدعان. Kaji yanda karatun yake, karatun da Hausa daga Salman al-Farisi, Allah ya kare yadda gare shi. Ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya yi mana huɗuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya yi mana huɗuba a ƙarshen daren Sha'aban, ana dab da shiga Ramadan. Kaga anan ana nufi musulmai duk lokacin da azumin ya doso a dinga maimaita musu kenan, a dinga gaya musu, saboda ɗan adam yana da mantuwa. Shi za a kira su annasu, masu mantuwa. Malakir inna fati zikira, wato shi ɗan adam tunatarwa. To saboda haka kai mai jinmu, muna tunatar da kai gara basa da lada da daraja na watan Ramadana da yake kamawa. Kada ka shiga sharholiya in Ramadana ya kama. Ga abin da manzo Allah ya gaya sahabbai, ya gaya duniya. Manzo Allah ya ce: ya ku mutane. Na'am ya Rasulullah. Haƙiƙa wata mai girma ya taho fa, wata mai girma ya taho, wata mai albarka ya taho, watan da Allah ya wa albarka. Wata ne fa wanda a cikinsa akwai dare ɗaya da ya fi dare 1000, shekara wajen 80 da watanni. Eh, shekara 80 da watanni. La ilaha illallah. Ya ce wata ne da Allah ya sanya azuminsa farilla, ma'ana azumin cikin watan farilla ne, amma ƙiyamun laili musabi ce, ta ɗau'i ce, wato asham kenan da makamantansu. A cikin watan, in ji manzan Allah, ya ce duk mutumin da ya kusaci Allah da wata ɗabi'a mai kyau, ɗabi'a mai kyau, gaskiya ce, amana ce, tawaru'u ne, sadaka ne, kyauta, wane ne, duk wata ɗabi'a mai kyau, duk wanda ya ɗabi'a mai kyau a wata Ramadana. Shi yasa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ba zai hau munbari ba sai ya ce amin. Zai sake hawa mata takala ta biyu ce amin. Zai sake hawa mata takala ta uku ya ce amin. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ka ce amin amin har sau uku. Sai ce ai Jibril ne zai dafe ni. Ya ce duk mutumin da wata Ramadana ya kama bai yi aikin da zai shiga aljanna ba, in ya shiga wuta Allah sa shi a ƙarƙashin ƙas. Ya ce in ce amin ko na ce amin. Shi ne abin da muke so mu ɗauko, rago biyun mu haɗa gaba. Ko kuwa biyayya iyaye ce ko? Wanda ya rayu da iyayensa bai masa abin da za su ci Allah ya masa albarka ya shiga aljanna ba, shi ma in ya shiga wuta kar Allah ya fidda shi. In ji Jibrilu ya ce da manzo Allah ce ne amin, na ce amin. Sai wanne? Sai mai wuyar, mai haɗarin, In ka ji an ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba kai ba, ko mutum bai ba, ba kai ba. Yawa, mutum ya ji an ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mutum ya ƙi yin salati, to manzo Allah ya ce Allah ya sa wannan mutum a wuta, kuma ya sa shi a can ƙasa, domin ya ce albakilu man zikirtu inda huwa lam yusalli alayya, marowaci zumbuli a cikin al'umma wanda aka ambace ni bai mun salati ba, in ji manzo Allah. To malamai sun yi magana salatin nan, wasu sun ce sau ɗaya a rayuwa, wasu ce an kaje majalisin ambace sau ɗaya shikenan, in an sake faɗa ko da baka yi baka cikin wancan addu'a. Eh, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi manzo Allah daman ya ce duk gurin da kuke so ya albarka ya kyau, to ku yawaita salati ga manzon Allah. Zayyanu majalisakum bis salati alayya fa inna salatakum alayya nurul lakum yawmal qiyamah. Watan Ramadana da muke kamawa shine manzo Allah yake mana bayani ko manta wanda ya kusanci, wato yayi aiki na ɗabi'a mai kyau a cikin Ramadana, kana kaman adda faridatan fi ma siwahu, to aikinsa kaman ya aikata farilla ne a watan da ma na Ramadana ba. Abinda manzon Allah yake nufi, nafilarka daidai take da farillar da ba ta Ramadana ba. Nafilar cikin Ramadana a matsayinta alada ta yi daidai da farillar da a wani wata ba na Ramadana ba. Shine abinda manzon Allah yake nufi. Wa man adda faridatan, wanda kai aikata farilla fihi cikin Ramadana, kana kaman adda 70 faridatan fi ma siwahu, to matsayin farillarsa ta kai adadin farilla ninki 70 a watan da ba na Ramadana ba. Kaji, wa huwa shahru sabri, watan haƙuri ne. Wa sabaru, shi ku haƙuri, sawabuhu aljanna, ladan haƙuri aljanna. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wa shahrul muwasati, wata ne na taimakekeniya. Ko baka iya kyauta baka koya a Ramadana. Annabi ya fi kyauta a watan Ramadana fiye da fitowar iska. Wa shaharun, wata ne yuzadu, ake masa ƙari fi rizqil mu'mini, a cikin arzikin mumini, ake ƙarawa a cikin arzikin mumini. Bari ka jo ta gara basa ga masu hali, wato zahaba ahlud dusur bil ujuri, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man faqara sa'iman, mutumin da ya tanaji kayan buɗe baki, ya kira wani mai azumi ya ce zo ka sha ruwa a nan. Kaga mai hali zai wannan, zai iya wa mutum biyu. Kai mai akwai mai kuɗin da zai iya wa mutum 100, akwai mai kuɗin da zai iya ba da buɗe baki ga mutum 1000, wani sama da haka. To gagara ɓasa ta samu. Ka sani kai mai akwai da ka ciyar da mutum, duk wanda ka ciyar ladan azumin sa irinsa ka samu. Shi ba toye masa nasa ba, amma kai ka samu ladan irin nasa bayan naka. Yanzu kenan mai kuɗi zai iya samun ladan azumi 100 100 kullum. Eh, shi ko talaka sai dai haƙuri ko? La ilaha illallah. To amma shi ma akwai ƙofar da zai samu. Yawwa, shine abin da annabi yake gaya mana, wanda ya ciyar da mai azumi, ya shayar da, ya bashi kayan buɗe baki ko kayan sahur, kana maghfiratul lidhunubi, to wannan yana ciyar da mai buɗe baki, shi mai ciyarwar an gafarta masa zunubinsa, an gafarta masa zunubinsa, kuma wato an yanta shi daga shiga wuta. Ciyar da mai azumi an gafarta ma zunubi, kuma an yanta ka daga shiga wuta, kai mai akwai. Eh, wa kana lahu misal ajrihi, kuma kana da lada. Kaga abu uku ne: ga gafarar zunubi, ga shiga aljanna, ga kuma kana da ladan, kana da adadin ladan wanda ka ciyar. La ilaha illallah. Ya Rasulullahi, mun gode. Manzo Allah ya ce min gaira an yankusa min ajrihi shay, ba tare da wani abu fa ya tawaye daga ladan wanda aka ciyar din ba. Eh, ba a rage masa komai ba, kai kana da shi. Ai da yawa akwai abubuwan da gasu nan ka samu in samu, bai ragu da komai ba. Yanzu rubutun da ake yanzu a tura duniya, kai da ka rubuta, wanda ya gani ya karanta, in ya sake tura wani, shi ya ragu? Bai ragu ba. To balala Allah ta duniya ma ga ta nan, ballantana ta inda Allah. Kulna, sai muka ce da manzo Allah, Rasulullah, ai mu talakawa ne, a cikin mu akwai sahabbai talakawa. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, laysa kulluna yajidu man fitur saima, ba kowa ne ya samu abin da zai ciyar da mai azumi ba ya Rasulullah. Wannan gara ba sa ce mutum ya samu ladan mai azumi. Kenan mutum ya baka dabino, kai ma sai ka bashi ko? Yana baka sai ka bashi. Ka samu lada, ya samu lada. Dan ka yi azumi, ya yi azumi, ya shayar da kai, ka shayar da shi. To wani kuma wallahi ba shi da abin da zai baka. To shine sahabbai suka ce ya Rasulullah, ba kowa zai samu abin da zai ciyar da mai azumi ba.
Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bari ku ji. Yudillahu ta'ala hadha thawaba, Allah fa yana ba da wannan ladan. Shi ladan a gurin Allah ba kayan gabas ba ne. Rahama a gurin Allah ba kayan gabas bace, ba da ita yake yi. Allah yana ba da wannan ladan man fadara sa'iman, ga wanda ya ci ya sha ya ba da kayan buɗe baki ga mai azumi, ala tabratin, ko da dabino ɗaya ne, ko dabino ɗaya ne, ballantana ai kana da yan da zaka sai dabino uku ko dabino biyar. To ya wanda suke cewa Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri. A dage a nemi aljanna, a nemi falala Allah da kamawar wata. Au shirbatu ma'in, kai ko ruwa ka ba mutum ko bai wata ɗaya ne, nawa ake sayar da bai wata ne? Ba naira 5 ba, in ma ya tsada 10. To in ka ba wani kana da ladan azumin ya kana yana da nasa, kana da naka. Ko kayan sha na nono ko soɓo, ko akwai soɓo, akwai kunun zaki. Amma in ce wai dan jike-jiken nan da ake a nan Kano a ɗan tsaya haka, ko ba ko an gara ya bayani, an ce a nan Kano ɗan jike-jiken nan da ake su kayan ɗan tsami yake ko waye, ɗan tsami ko yake ko ɗan bulewo da waye. To dai gwamnati ta ce a tsaya haka in dai ba an gyaro ta ba, ko ba haka ba, da wasu sun sha cikin su ya kulle, ba a kashe musu ba kasuwa ba, fa matsala ce. Ka san shi Allah in ya so ya daga bawa daga shi yake, in ya so ya karya bawa sai ya karya shi. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Mun gode. Wa huwa shahrun, wata ne, awwaluhu rahama, farkon watan rahama ce, wa wasaduhu magafira, ƙarshen sa gafara gafara ake zubawa kawai, wa akiruhu taqum minan nari, amma a tsakiyarsa gafara, ƙarshen sa yantawa daga shiga wuta. To ita ma sallah sai da manzo Allah ya je mata wannan lokaci, ya ce awwalul waqti, awwalul waqti, awwal waqti salati, a wani hadisi rahama, wa wasaduhu magafira, wa akiruhu itqum minan nari. To wannan guda uku in ka tsaya kai tafsili a haƙiƙa ukun ce. Farkon zamanin na Madina, farkon zamanin na Madina rahama, domin shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mun shiga wani karatu, an gane yayi. Ka san ka je kemis ana wani watsatsale ko likitoci ba su da wani watsatsalan, ko ake ganewa? A ko ake gane. To mu akwai wani watsatsalan, mu likitoci ne, an gane? Amma ba almajiran likitoci. Manzan Allah ya ce farkon watan azumi rahama, tsakiyarsa gafara, ƙarshensa yanta daga wuta. To ita ma lokacin sallah haka yake. To lokacin ma gaba ɗayansa haka yake. Farkon lokacin na Madina rahama, ai shine rahama ko? Tsakiyarsa gafara, jikansa, ƙarshensa ko aljanna kurum. Wa yatukun minan nar luqufu bi gausikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko mu gane karatun ba ne? Ba fa zan maimaita ba. Yawa. Ai lokacin guda uku ne. Lokacin guda uku ne. Da wancan da wannan da wannan. Lokacin uku ne. Ba wani lokaci ko kaji wani ya buɗe baki a wani gari ya ce ai shi ma ya bayyana. Ka saurara kafin ta bayyana shi. Zai bayyana. Duk wanda ya ce ya bayyana to ya bayyana kuwa. Daga sannan an gane shi. To wani dai mu ci gaba, masu gurin sun fara taruwa, masu tafizul Qur'an. Yace wato fatastaksuru, ku yawaita daga ɗabi'u guda huɗu, in ji manzan Allah, wanda za ku nemi yardar Ubangijinku da waɗannan ɗabi'u. Ɗabi'u guda biyu wanda za ku nemi yardar Ubangijinku ita ce la ilaha illallah da istighfari. Ka ji abin da manzan Allah ya ce, mu yawaita istighfari da la ilaha illallah a cikin watan Ramadan. To kaga an sake jaddada ma aikin da dama aka dora ka. Ɗabi'u guda biyu kuma wanda ba ku da wadatuwa a kansu, sai kun nema, sai kun neme su, ne ku nemi aljanna, ku nemi tsari daga shiga wuta. Wa man saka sa'iman, wanda ya shayar da mai azumi, sakahu Allahu min haudi, Allah zai shayar da shi daga tafkina. Shan da idan bawa ya sha ba zai sake samun kishirwa ba har abada, har ya shiga aljanna. Aljanna ko ba kishirwa. Rawahu Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima ya rawaci hadisin ta hanyar Aliyu dan Zaidu dan Jada'ana. To nan za mu tsaya saboda lokaci. Yan uwa, Allah ya ba mu ikhlasi da wajhi Allah. Allah ya ba mu dan Allah. Jiya mun yi nasiha, nasihan nan ita ce abin da kullum annabi yake faɗa, kullum abin da jagororinmu suke faɗa. Maulana Shehul Islam da cikin wasiƙunsa in dai ya kawo sai ya ce a ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah mu yan uwa, kada mu dinga yin abu dan gasa, dan bishi hasken wani, mu yi dan Allah.
Mu cire hassada, mu cire kiyayya, mu cire gaba a zuciyarmu, mu cire wato abubuwa na Allah ya ba wani abu mu dinga tunanin sai mu mishi haskensa. Shehu Ibrahim a cikin wannan littafi fa ya wayar da kanmu, ya ce wa haka afatun tukassil qalba hubbur riyasati ashaddu aiban. Zo in gaya maka wasu mugayen laifukan da suke kakkashe zuciyar dan adam. San shugabanci, da an ce wani shugaba ne kai ta bakin ciki sai ka kai shi kasa. Me ya zafi? Allah ne ya bashi. Allah ya raba mu da hassada dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya raba mu da girman kai dan alfarmar annabi. La tatakabbar ya akhi, la tasuda wala tura'i bal ilaha qaqsuda wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zummarin aw fi'l da'atin nashab ma'asiyatun turisu zilla khairu wa da'atin turisu kibaran sharu. Allah ya raba mu da hassada dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya saka wa Shehu Ibrahim da alhairi. Allah ya saka shehunan mu da alhairi, irin su Shehu Malam Tijani, irin su Shehu Malam Sani Kafanga, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Dan Gogo, irin su Shehu Abubakar Atiku, irin su Shehu Uwaisu da Shehu Abdullahi Uwaisu da shehin mu murabbin mu Suhiru na kuma Sheikh Malam Ino Madabo da sauran dukkanin bayan Allah. Allah ya saka musu da alhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu shiga wannan azumi lafiya. Gobe wala Allah wannan karatu zai iya zuwa a nan, wala Allah kuma ba zai zo ba, wala Allah kuma a inda ma muka tsinci kanmu, wala Allah in mun samu dama a kawo karatun ta can, sai dai yanda Allah ya zaba. Amma dai insha Allah ran Litinin za mu karasa wannan ragowar wannan baiti. Sannan sati mai zuwa ma wala Allah akwai wannan karatun kafin dai azumin Ramadana ya kama, mu ci gaba da fassarar diwani da safe, fassarar Alkur'ani da daddare. Allah ya ba mu dacewa. Masu yi mana addu'a daga sassan ƙasashen duniya, Allah ya saka musu da alhairi. Masu rubutun godiya da addu'a su ma Allah ya saka musu da alhairi. Kuma musamman mutanen Kaula, jiya da muka samu labarin cewa a Kaula garin Shehu mutane na ƙasashen duniya suna yayin karatun wannan zawiya. Kaji ko wannan zawiya jaririya ce, ko rarrafe ma bata fara ba, amma dai abin da muke so ku ci gaba da yi mana addu'a. Allah ya samu gama lafiya, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wanda ya ji abin da bai gane ba ko yake so ya ba mu shawara a bisa tsarin mu, mu muna karɓar shawara. Mu ba malamai ba ne, mu almajirai ne. Duk wanda ya ba mu shawara, dama Allah ce da manzo Allah wa shawurun fil amri. Ita shawara shi yasa wannan majalisar da take yada karatu mu sunanta majalisar shura fa ta ɗariƙar Tijaniya. Jagororin ta jagorori ne na ɗariƙar Tijaniya, irin su Khalifa Sani Shehu Mai Hula da sauran mataimakansa, irin zara na shawara ce. Shi yasa muke ba da lambar wayar mu, ka gyara mana ko ka ba mu shawara ko mu baka shawara cikin abin da kake nema. Domin muna da abin da muke hange tun a baya, wala Allah da an nemi shawarar mu a lokacin ko da dai ba mu isa ba, wala Allah da an ga wasu abubuwa. To amma yanzu lokaci ya zo, Allah ya haɗa mu a ƙwarya ɗaya, a majalisi ɗaya, a ɗaki ɗaya, a makaranta ɗaya. Allah ya tattaro mana zamani cikin mu'jizar manzon Allah, cikin karamar Shehu Ibrahim. Daman ya ce wa maratan ukura tarawna ajaban, to ajaban din muke ta kallo yau duk mun haɗa guri ɗaya. Ga lamba nan mai kallo na da wanda zai saurare ni, 070 36 23 27 21. Naka Aminu Dan Abubakar. Assalamu alaikum.
Ja kwana.